Masu kallo, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da ku. Da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta dosa. Labarin namu na yau kai tsaye za mu buɗe shi daga can ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma daga jihar Kano, inda za ku ji cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma jagoran jam'iyyar NNPP na Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana da yaƙinin cewa sai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mukarrabansa sun yi da na sanin fita daga jam'iyyar NNPP da suka yi. Sanata Kwankwaso ya ce fitar Gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP ta zo ne da bazata ga mutane da dama da ma shi kansa, jin abubuwan da yake kamar yadda ya a mafarki. Da yawa daga cikin mutane ya bayyana cewa yana da labarin gani suke ma kamar wani tsari ne da tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma shi Gandujan, wanda shi ma ya ce dai abin ya zo masa da bazata. Ni ma so da yawa ban yarda ba cewar abubuwan da suka faru haka suke, in ji Kwankwaso. A ranar Litinin 26 ga watan Janairun 2026 ne dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC a hukumance bayan sanar da ficewarsa daga NNPP a ranar Juma'a 23 ga watan Janairu na shekarar 2026. A watan Janairun 2023 ne dai, ƙasa da shekara 3 bayan cin zaɓen gwamna na Kano a cikinta, wanda kuma ya samu matsayin a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dafa masa. Har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, daga ƙarshe dai shalkwatar tsaron ƙasar ta ce ta samu wasu jami'an soji da laifin yunƙurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Cikin wata sanarwar da shalkwatar tsaron ƙasar ta fitar a ranar Litinin, ta ce ta samu wasu ƙananan hafsoshi 16 da laifin yunƙurin kifar da gwamnatin cikin watan Oktoba na 2025 da ya gabata. 'Yan Najeriya da dama dai sun zuba ido domin ganin irin hukuncin da za a yi wa sojojin. Wannan ya ƙunshi yadda kotun soji ke aiki, musamman ma ganin cewa Najeriya ba ta da ƙarƙashin mulkin soji a yanzu. Daga can ƙasar Nijar kuwa za ku ji cewa a wani sabon garan bawul da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ke yi ga majalisar ministocin ƙasar, jagoran gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar da naɗin sabon firaministan kuɗi. Lamarin da kai tsaye wasu ke kallo a matsayin rage ƙarfin ikon Firaminista Ali Lamine Zeine. Tuni dai ra'ayoyi suka bambanta kan wannan matakin na gwamnatin sojin wanda ta ɗauka, lura da cewa kafin yanzu dai Ali Lamine Zeine shi ke riƙe da mukamin na ministan kuɗi, haka sadika kuma shine firaministan ƙasar ta Nijar. Wasu na kallon cewa matsayin ragewa firaministan ɗawainiya ne, yayin da wasu ke kallon lamarin a matsayin siyasa ƙarƙashin gwamnatin sojin ta Nijar da nufin rage ƙarfin faɗa aji ko kuma ikon da firaministan ke da shi dangane da wannan batun ɗin. Sai kuma daga can ƙasar Algeria da Niger, bayan tsamin dangantaka na tsawon lokaci tsakanin ƙasashen guda biyu, Niger da Algeria da ma ƙasashen AES. Niger Algeria ta sake dawowa a wannan karon da wata babbar tawaga domin ɗorawa daga inda aka tsaya kan hulɗarsu da jamhuriyar Niger. Bangarori biyun dai da suka hada da tawagar ministan man fetur na ƙasar Algeria Mohamed Arkab da na ƙasar Niger sun tattauna batutuwa da za su kawo ci gaba ga ƙasashen guda biyu, musamman a fannin man fetur, inda Algeria za ta yi aikin fitar da mai da kuma iskar gas a yankin arewacin Niger tare da haɗa hannu da kamfanin mai suna Sonatrach na Algeria da kuma Sonidep na Niger, musamman aikin binciken da kamfanin ƙasa ke gudanarwa a yankin Kafra da ke arewacin Niger, inda ake da rijiyoyin mai da aka kiyasta samun ganga miliyan 250, wanda zai ƙara yawan man da Nijar ke haƙowa a rana da gangan miliyan 90. Ministan mai na Algeria Malam Mohamed Arkab ya bayyana aniyar ƙasarsa na aiki hannu da hannu da ƙasar Nijar, ganin yadda suke da ƙwarewa ta shekaru da dama a wasu fannoni da dama tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Mali kuwa a nata ɓangaren ta ƙaryata rahotannin da ke cewa suna shirin ƙirƙiro sabon kuɗi da za su yi amfani da shi tare da sauran ƙasashen ƙawancen Sahel domin watsi da takardar kuɗin sefa wanda ake amfani da shi a ƙasashen renon Faransa. Ƙasar Mali ta musanta rahotannin da ke cewa ƙasar na da sauran da kuma sauran ƙasashen biyu na Burkina Faso da jamhuriyar Nijar na ƙawancen Sahel suna shirin watsi da takardun kuɗin sefa da kuma ƙasashen renon Faransa ke amfani da shi, musamman ma yawancin ƙasashen yammacin Afirka.
Sai dai hukumomin mulkin sojin ƙasar sun ce babu kamshin gaskiya game da wannan rahoton, kuma ba shi da tushe bare makama na cewa gwamnatocin mulkin sojan ƙasashen uku za su fitar da sabon kuɗi da za su koma amfani da shi. Ma'aikatar kuɗin ƙasar Mali ta ƙaryata wannan batun. Ƙasashen uku na Mali, Burkina Faso gami da Jamhuriyar Nijar sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda suka koma ƙawancen Sahel bayan sojoji sun karɓe iko a ƙasashen guda uku da ke yammacin Afirka. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa an rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa da nufin ƙarfafa bincike da kuma ƙirƙire-ƙirƙire da samar da iya kayan fannin aiki na abinci da kuma masu gina jiki, waɗanda kuma suka haɗa da shuke-shuke a likitance da kuma a masu samar da lafiya a babban birnin ƙasar, wato Yawunde. A ranar 27 ga watan Janairu ne dai cibiyar kimiyya ta Jami'ar Juwaf da cibiyar nazarin likitanci da kuma tsari ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar da juna. Dukkanin cibiyoyi biyun sun shirya domin ci gaba da sarrafa abinci mai gina jiki da kuma ci gaba mai ɗorewa a Kamaru ta hanyar fassara ɗimbin halittun ƙasar da kuma ƙwarewar kimiyya zuwa abinci mai inganta jiki waɗanda ake buƙata. Rwanda a nata ɓangaren ta bayyana cewa za ta maka Birtaniya a kotu. Ƙasar ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan Birtaniya ne na ƙin amincewa da biyan ta wasu kuɗaɗe ƙarƙashin yarjejeniyar da suka ƙulla kan baƙin haure. A shekarar 2022 ne Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya warware yarjejeniyar da ƙasar ta ƙulla da Rwanda. Tun da fari dai ƙarƙashin yarjejeniyar, Rwanda na shirin karɓar 'yan gudun hijira marasa takardun shaidar zama daga Birtaniya a wani mataki na daƙile kwararar baƙin haure. Birtaniya da yake yarjejeniyar na cike da cece-kuce yayin da ta fuskanci ƙalubalen shari'a. A watan Nuwamban 2023 ne dai Kotun Kolin Birtaniya ta yanke hukuncin cewa yarjejeniyar ta saba wa doka a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. Firaministan Keir Starmer ya soke yarjejeniyar bayan ya hau kan karagar mulki a watan Yulin 2024. Gwamnatin London ta ce ta biya Kigali fan miliyan 240 a wancan lokacin, sai dai yanzu Rwanda na neman ƙarin fan miliyan 50, kwatankwacin dala miliyan 68 a matsayin diyya bayan Birtaniya ta gaza soke yarjejeniyar a hukumance. Tarayyar Turai da kuma India sun ƙulla yarjejeniyar kasuwanci a tsakaninsu, wadda a dunkule za ta kasance kashi ɗaya cikin uku na hada-hadar kasuwancin da za a rinka gudanarwa a faɗin duniya. Ursula von der Leyen, shugabar hukumar Tarayyar Turai, lokacin da take jawabi a bikin ƙulla yarjejeniyar da aka yi a birnin New Delhi na ƙasar India, ta ce ko shakka babu dai Turai da India sun samar da wata babbar kasuwa, tare da cewa a shekarar 2024 kaɗai an yi cinikin sama da euro biliyan 120 a tsakanin ɓangarorin guda biyu. A cewar Firaminista Narendra Modi kuwa, wannan ita ce kasuwa mafi girma, lura da yadda ta haɗa ƙasashe da ke da al'ummomi sama da biliyan 2. Yarjejeniyar dai na nufin cewa daga yanzu India za ta soke ko kuma rage haraji kan hajoji da dama da take shigarwa yankin Turai da suka hada da motoci da kuma kaso 110 zuwa kaso 10. Iran a nata ɓangaren ta yi gargaɗin cewa duk wata ƙasa da take da maƙotaka da ita, idan ta bari aka yi amfani da ita wurin kai mata hari, za ta ayyana ta a matsayin abokiyar gaba. Bayan wani yanayi da jirgin ruwan Amurka mai ɗauke da jiragen sama na yaƙi ya isa tekun Gabas ta Tsakiya. Kwamandan rundunar zaratan soji ta Islamic Revolutionary Guard Corps ya ne ya yi wannan gargaɗin a ranar Talata yayin da yake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin ɗin. Ƙasashen da ke da maƙwabtaka da mu abokanmu ne, amma idan suka bari aka yi amfani da ƙasarsu ko sararin samaniyarsu ko kuma tekunansu wajen kai wa Iran hari, za mu ayyana su a matsayin abokan gaba, in ji Muhammad Abzakar, mataimakin shugaban na dakarun sojin ruwa, kamar yadda kamfanin dillacin labaran na Fars News Agency ya rawaito na ƙasar Iran. Sai kuma ɓangaren labarun wasanni, a yau za ku ji cewa tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Sepp Blatter ya goyi bayan waɗanda ke kiraye-kirayen masu sha'awar ƙwallon ƙafa su ƙauracewa yin tattaki zuwa Amurka domin kallon wasan gasar cin kofin duniya a ƙasar da za ta ƙarfi bakonci a bana. Masu wannan ra'ayi sun fara shelanta aniyarsu ta cewa saboda abin da suka kira salon mulkin kama karya da shugaban Amurka Donald Trump ke yi a cikin gida da kuma ƙasashen waje. Blatter, tsohon jagoran na FIFA, shine fitaccen mutum kuma mai ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da ƙasa. A baya-bayan nan dai ya bayyana shakku kan cancantar Amurka dangane da karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya, abin da ya sa shi yake kira ga masu kallo su ƙauracewa zuwa ƙasar cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Sepp Blatter ya jagoranci FIFA daga shekarar 1998 Zuwa shekarar 2015, shekarar da ya yi murabus saboda zarge-zargen aikata laifukan cin hanci da kuma karɓar rashawa a cikin hukumar da yake jagoranta. Masu kallo, a wannan gabar muka kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokaci da kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com ko bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku sake saurara ta ɗauke da wasu labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.